Samun riba.
Hulɗa ta kasuwa ai, kaga ɓangaren riba, kaga wani abu ne wannan na sirri.
Na'am.
Amma dai alhamdulillah, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Sai godiya ga Allah, alhamdulillah.
Ba da goyon baya ga wannan sabuwar talabijin ta Zanzaro TV domin ta gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. Ina kira ga 'yan kasuwa da manoma da 'yan siyasa da ma'aikata da malaman addini da sauran jama'a, maza da mata, kowa ya ba da gudunmuwa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abu ne na farko, sunana Alhaji Zaharaddin. Ni ina ɗaya daga cikin diloli masu kawo katifa nan sabuwar kasuwa ta Gusau. Kuma alhamdulillahi, kasuwanci sai dai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kasancewa yadda abubuwa ka tafiya, musamman ma dai duk da an ɗan samu tangarɗa na shekara. Inda ka ga mafi yawanci abokan hulɗoɗin, to shekarar bana ta ɗan zo musu da wani yanayi saɓanin irin yadda sauran shekaru suke zuwa.
Na'am, gaskiya ne.
Amma duk da haka alhamdulillah.
Na'am, to Alhaji, ba mu sani ba, a wannan kamfani naka a ce mutum nawa ne ƙarƙashin ka?
To, ai ni ta baki wani kama kamfani nake wurin nan, don akalla dai ko ba ko ni at least dai ban rasa sama ga yara 10 zuwa 20 waɗanda ya zan cewa dai alhamdulillah muna hulɗoɗin arziki tare da su. Kuma ana tafiya cikin mutunci da mutunta juna, alhamdulillah. Amma dai alhamdulillah, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Sai godiya ga Allah, alhamdulillah.
So katihu na wani kamfani ka fi sayarwa?
Ai mun fi sayar da kamfanin Royal Foam.
Shi ya fi inganci ko ya abu ne?
Eh, gaskiya suna ɗaya daga cikin katihu masu inganci, tun da dama dai katihu dai waɗanda ya kasance masu inganci dai kusan kamfani huɗu ne. Da Baita da Euro da Uni sai kuma Royal. To gaskiya ka san ita hulɗa ta kasuwa, duk abin da ya fi tafiya ga hulɗar kasuwa mun fi kawo shi.
Eh, to ba mu sani ba, har da kujeru?
Eh, gaskiya komai, duk abin da ya shafi harkar furnitures na kayan ɗaki. To babu abin da ba mu sayawa, alhamdulillah.
Na'am, to ba mu sani ba, daga China kuka yi audar su ko?
A to ai na faɗa maka tun farko, mu nan matsayin kamar kamfani muke.
Eh, na'am, gaskiya.
Duk wasu abubuwa waɗanda za a ce ana sayo su daga waje, to alhamdulillah, gwargwado ma'aikatan mu suna iya sarrafa su. Lallai duk wasu abubuwa waɗanda sun kasance na zamani ne na ɓangaren ayyuka, alhamdulillah, ana iya sarrafa su yadda ya kamata, insha Allah.
To babban yaya, wannan kasuwanci da kuke yi, shin kuna da alaƙa da hukumomi ko gwamnatance na irin a sai kayan ku, ku ba su, su ba ku?
Eh, to alhamdulillah, kaga dukkan wani tsari na kasuwa to yana da shugabanci. Kannan muna godiya ga Allah, musamman ma ita wannan gwamnati da Allah ya kawo mana mai albarka. Tana iya ƙoƙarin ta ganin abubuwa na hulɗoɗi na kasuwanci sun ci gaba. Kuma muna jin daɗin irin yadda abubuwan suka tafiya, alhamdulillah. Lallai zahiri.
Wace shawara ce kake ɗauke da ita ga matasa?
To gaskiya kam shawara ga matasa ita ce rayuwar duniya zama bai yi. Wanda a tashi a nemi na kai, saboda ita duk inda an ka ce wanga matashi ne, yana da ƙalubale na rayuwa gaba ne mai tarin yawa. Kuma dukkan wasu abubuwa muhimmai waɗanda za su kasance na ci gaban rayuwa, to in an ka ce mutum rago ne, to kaga duk wani buri da ya kaso ga rayuwa ta ba zai cika ba. Lallai zahiri. To amma kaga in an ka tashi tsaye, an ka yi tsaye tsayin daka, an ka nemi halak, to sai kaga Allah ya sa albarka cikin ta, kuma duk abin da aka so na burin rayuwa kuma an cin mai.
Na'am, Alhaji.
Lallai.
Kana ƙwallo?
A'a.
Ba kai.
A ina. A ba da ƙwallo.
Cikin abinci wanda ka fi so?
To gaskiya kam na fi son shinkafa da miya. Ga naman kaza ciki ko.
Na'am, eh. Alhaji, me ya fi faranta maka rai?
To gaskiya abubuwan da suka faranta min rai da yawa. Amma dai abu na farko wanda ya fi faranta min rai shine in ga wanga mutum masoyin ma'aiki ne.
Sallallahu Na'am.
alaihi wasallama.
To ba mu
Abu na biyu kuma in ga mutum yana biyayya ga iyayen shi.
Na'am, gaskiya.
To cikin abubuwa waɗanda ga rayuwa ta in na ga mutum yana haka, to zan je kawai da na kalle sai in ji farin ciki.
Na'am, aka san haka.
To aka san haka kan abubuwa cin mutunci da walakanci, ai kaga duk wanda Allah ya karrama a duniya, to an ka ce za a walakanta shi, to kaga abu ne wanda yafi komi tozarci da muni a rayuwa. To babu abin da fi bakanta mu da gaskiya irin in ga ko ana cin mutuncin wani ko kuma abun ya biyo ta kaina, kaga dole mutum ya amfani da dama ta don kare mutunci.
Gaskiya ne. Mu sani, kana cin ɗafi?
Komi ni ci nake. Komi ina ci ne. Wanda ya danganci abinci ne, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Alhaji, bayan shi mahaifin wanda Allah ya mu cikawa, shin ba mu sani ba, akwai wasu waɗanda suka koya ma wannan sana'a bayan shi?
A gaskiya babu. Lallai babu. Alhamdulillah, iyayenmu muna alfahari da su matuƙa, saboda ta ƙarƙashin su ne Allah ya muna taimako da duk wani ci gaba da an ka samu da rayuwa. To iyayen nan dai su a jagoran komi, su sun ka jagoranci komi, kuma Allah ya sa an ka zama abin da an ka zama, alhamdulillah.
Gaskiya ne. To Alhaji, da ƙarshe, sakan 50, me za ka ce?
To, abu ne na farko, abin da zan ce abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, duk mutumin da Allah ya ma arziki na jama'a, ya zan duk wata mu'amala za a yi ta rayuwa ana neman ka gare ta, to abin da aka so ka riƙe gaskiya gare ta. Saboda ita gaskiya ita ka sa mu'amala ta rayuwa ta yi kyau. Idan an ka ce aka san haka ya bijiro, to za ka ga rayuwar abubuwan suna ta taɓarɓarewa, babu daɗi.
Gaskiya ne.
Abu na biyu kuma shine shawara ga yara da masu gidajensu. Duk inda Allah ya sa ga ma'amala ta zamantakewa Allah ya haɗa ka da mai gida wanda ya kasance cewar ga ma'amala ta kasuwanci ya jawo ka don ka zo ƙarƙashin ya ci arziki, to amana ita a gaba ga komai. To ka riƙe amana ta ma'amalar rayuwa, kuma a yi hulɗa cikin mutunci da mutunta juna, za ka ga arzikin ma ya fi ɗorewa.
Na'am, gaskiya ne.
Lallai.